أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 22 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 16 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 59 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa. Yau za mu tashi farkon aya ta 60. Kafin haka akwai takarda guda ɗaya a hannuna, tambayoyi daga wajen Alhaji Dr. Zanna Bukar Umaru Mandara, Number 9 Gamman House Road, Old GRA, Maiduguri. Tambaya ta farko, shin daidai ne a musulunci ga shugaban ƙasa wanda ba musulmi ba ya gayyaci kamar sarkin musulmi na ƙasar da shi shugaban ƙasar yake ko kuma waɗansu sarakuna zuwa shan ruwa, wato buɗe baki da azumi a gidansa, alhali ko shi wannan shugaban ba musulmi ba ne? Daidai ne ko ba daidai ba ne? Tambaya ta farko ke. Tambaya ta biyu, gwamnonin jihohi suna karɓan kuɗi, wato subvention or grant, daga federal government wanda da sunan za a yi wa jama'ar jihar aiki. Idan sun karɓi waɗannan kuɗaɗe ba sa gaya wa talakawa abin da za a yi da kuɗin. Kuma wannan gwamnonin sun rantse da Alƙur'ani cewa za su yi adalci, kuma ba sa yin adalcin. Shin menene hukuncin su a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Tambaya ta uku, ina son in tunatar da malam cewa tun da muka shiga wannan wata mai daraja Ramadan, kuma cikin wannan watan ne Allah ya umarci ɗimbin musulmai wanda Allah ya bashi arziki ko kuma wanda yake da abin da ya wajaba a fidda zakka a ciki. Ina sauraron wa'azin amma har yanzu ban ji malam ya yi bayani akan zakka ba. Ina son malam ya yi bayani akan zakka. Ina fatan ranka ya daɗe yana kallon mu ta fuskar akwatin talabijin ɗinsa, ya kuma buɗe balon ɗin daidai yadda zai ji ansar da za mu bayar kowace gwargwado yadda ya sauƙaƙa. Abin da ya shafi tambaya ta farko, yana maganar cewa wanda ba musulmi ba ya gayyaci musulmi don buɗe baki. Wannan babu laifi idan ya yi haka. Sannan su babu laifi idan musulmin sun amsa wannan gayyata ɗin. Tunda cikin amsa wannan gayyatar babu wani abu na ƙasƙantar musulunci ko musulmai, na tozaltar musulunci ko musulmai. Sai dai abin da ya kamata su yi lokacin da ya gayyace su a irin wannan zama na buɗe baki, tunda shi dai ba azumin yake ba, kuma ko yayi ma ba za a bashi lada ba tunda shi ba musulmi ba ne ba. To kar a je a taso haka nan ba tare da an ce komai ba. Ya kamata su yi amfani da wannan dama a matsayinsu na sarakuna, iyayen jama'a, shugabannin jama'a, su isarwa shugaban ƙasa koken talakawansu, al'ummarsu, su ce da shi, ya kai shugaban ƙasa, tun da ka hau mulki yau shekara 4 da wata kaza, mun ga kaskanci iri kaza, mun ga kaskanci iri kaza. An kori da dama daga cikin 'ya'yanmu talakawanmu daga aikin soja, waɗansu daga aikin 'yan sanda, waɗansu an kore su aiki ko an musanya musu wajajen aiki daga manya-manyan ma'aikatu na gwamnatin tarayya. Me muka yi? Menene dalili? Idan an sha ruwa an yi buɗe baki sai su faɗa shugaban ƙasa wannan. Ko shakka babu dama ce ta isar da su isar da saƙon talakawansu, su faɗi koke-kokensu, su faɗi abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya, kuma su yi masa bayanin cewa cikin shekara 4 ɗin nan da ya mai girma shugaban ƙasa kai kana mulki, abin da muke gani ilimi an cuce shi. Mu ko mun riga mun san mana da koma bayan ilimi a jihohinmu. A dukkan bajet ɗin da gwamnatin tarayya ke yi, ilimi na ɗaya daga cikin koma baya. Sannan kuma an cuci harkar noma, kuma noma ɗin nan Kusan 80 ko 90 cikin 100 ɗin shi a yankinmu ne ake yi, a inda talakawanmu suke. Mu muke da ƙasar noma, mu muke da River Niger, mu muke da kogin Benue, mu muke da Taraba, mu muke da Yobe, mu muke da Bakalori, mu muke da Tiga, mu muke da Challawa a Kano, mu muke da wuraren noma. Saboda haka harkar noma an daƙile ta. Mai shugaban ƙasa zai ce game da harkar noma, wanda mun zo ne don wakiltar jama'ar mu? Sannan kuma su ƙara isar masa da saƙon talakawansu da abin da ya shafi al'ummarsu dangane da fuskar kiwon lafiya da yadda harkar tsaro ta sukurkurce. Wannan wajibin sarakuna ne su yi haka, ba kawai a je a sha ruwa ba kowa ya tafi sa. Ina fata an fahimta. Wato abin da nake cewa, dan sun ansa kiran babu laifi, amma su yi amfani da ansa kiran wajen isar da saƙon jama'a su, wajen isar da saƙon talakawansu. Ko shakka babu wannan zai tasiri. Kuma inda sarakunan mu za su yi ƙarfin hali su yi wannan a cikin watan Ramadana, to sai ka ga lokacin na watan Ramadana da lokacin faɗuwar rana da shan da buɗe baki suka isar da wannan kalmomi, sai Allah ya sa albarka a ciki. Amma ha kawai su je a yi buɗe baki a taso, ko kuma dama an yi hakan ko dan an yi musu dariya, in dan wannan ne to bai kamata ba. Amma matuƙar kawai buɗe baki ne, su kuma su yi amfani da isar da wannan saƙon, to lalle ya kamata. Abu na biyu, maganar kaso da ake baiwa kowace jiha daga gwamnatin tarayya, ko shakka babu abin da kowane gwamnan jiha da shi da mukarrabansa sai karɓo daga gwamnatin tarayya kaso ne na talakawa da ya zama wajibi a yi musu aiki da su cikin abin da zai amfane su. Ba lallai ba ne a cikin harkar mulki mai mulki sai ya faɗi kowane kwabo yaya yayi shigo, yaya ya fitar, dai idan an yi haka babu sirri a cikin harkar gwamnati. A'a, amma dai su jama'a su ga cewa kuɗi sun samu a ƙasa, ba wai a zubar da kuɗin ba, su ga aiki a ƙasa, sun san kuɗi sun shigo kenan. Amma su ji labarin kuɗi sun shigo ko su karanta a jarida, ba su gani ba a cikin ruwan shan su, ba su gani ba a ɗakunan shan maganin su, ba su gani ba a asibitocin su, ba su gani ba a cikin harkar tsaro. Gaba ɗaya makarantun firamare suna lalace, sakandare haka suna lalace. To babu yanda za a yi ya kasance talaka ya gamsu cewa shugaban nan na masa adalci. Ina fata an fahimta. Saboda haka ko shakka babu amana ce Ubangiji subhanahu wataala ya ɗora wa shugabanni kuɗaɗen da suke karɓa su kashe su kan abin da zai zama alheri wa jama'arsu, harkar tsaro, kiwon lafiya, ilimi da kowane ɓangare na rayuwa. Idan ko ba su yi haka ba, za a tambaye su a gaban Allah ranar tashin kiyama. Manzo Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane ɗayan ku ɗan kiwo ne, kowanne za a tambaye shi abin da aka bashi kiwo. Sai ya ambaci guda huɗu don buga misali: al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, war rajulu fi baitihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu fi baiti zawjiha ra'iyatun wa mas'ulatun an ra'iyatiha, wal khadimu fi mali sayyidihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Wannan guda huɗu dan buga misali ne, amma kalmar kullukum ta shafi kowa, amma waɗannan amana su tafi fitowa fili. Na farko daga cikin su shugaba. Shugaba a jiha kamar gwamnan jiha, shugaba a karamar hukuma kamar chairman na local government, shugaba a ƙasarsa. Wannan shine farkon wanda za a tambaya. Idan jihar Borno na da adadin mutane miliyan 3, wato shugaba za a tambaye shi wanda ya zama gwamna a jihar Borno ya gudanar da mulkin su. Idan Najeriya na da mutum miliyan 120, wato shugaban ƙasa za a tambaye shi ya gudanar da mulkin su a ranar tashin kiyama, kuma dole ya yi bayani. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dole mutum ya ba da ansa, ba mai bashi kariya, ba lauya mai zaman kansa, ba lauyan gwamnatin tarayya, ba lauyan gwamnatin jiha, kowa ta kansa yake. Manzanni ma za a tambaye su, ballantana gaba garin mutane. Falanas'alanna allazina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin wal waznu yawma idhin al-haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yuzlimun. Kowa sai an tambaye shi, manzo da wanda aka tura wa manzo din, me kace, me suka ce maka, wace ansa suka baka. Ballantana shugabanni, kowa sai an tambaye shi. Sannan magidanci a gidansa, mai mace ɗaya da 'ya'ya, mai mace biyu da 'ya'ya, uku har zuwa huɗu, sai an tambaye shi ya gudanar da gidansa, cinsa da shansa da suturarsu da zaman lafiyarsu da kula da ilimin su, ilimin addini, ilimin rayuwa, waye wasu, sanin ya kamata ɗinsu, tarbiyyarsu, sai an tambaye kowane magidanci. Gwargwadon adadin yawan iyalinka, gwargwadon yadda tambayar za ta yawaita a gaban Allah ranar tashin kiyama. Tambayar da za a wa mai mace biyu ba daidai take da mai ɗaya ba, mai mace uku ba daidai take da mai biyu ba, mai 'ya'ya huɗu, biyar, shida ba daidai ne da mai ɗaya ba, mai 'ya'ya 17 ko 20 ba daidai ne da mai 'ya'ya biyar ba.
Kowa sai an tambaye shi. Sannan wal mar'atu fi baiti zawjiha, mace a gidan mijinta, ɗakin aurenta, zaman da take tsakaninta da miji, zama ne na amana, zama ne na girmamawa da mutuntawa tsakaninta da mijinta, tsakaninta da kishiyarta, ko zama ne na masifa da rikici da zuwa wajen bokaye da tsafi da sihiri da sai kin kore ta ko kin haukata ta, sai an tambaye ki. Ko sai kin sihirce mijin ya zama bita zaizai sai abin da kika ce, ya zama kamar irin zombi ɗin nan, kamar raƙumi da akala, sai an tambaye ki ranar tashin kiyama. Ko zama ne kike na fi sabilillahi, biyayyar aure da jin tsoron Allah da amana da gaskiya da riƙon amana, sai an tambaye ki ranar tashin kiyama. Haka wal khadimu fi mali sayyidihi, yaro game da dukiyar ubangidansa, yaron gida game da dukiyar ubangidansa, yaron gida tun daga direba har mai wanke-wanke har mai gadi har yaronka a kantinka har yaronka a kasuwarka har sakatarenka a kamfaninka, dukkan wani wanda yake ƙarƙashin wani, kowane irin nauyi ya dora maka sai an tambaye ka, ka ha'ince shi ko baka ha'ince shi ba, ka riƙe amanarsa ko ka yi masa magudi. Kowa da kowa ya shiga ciki. Ala wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Amma abin da ya shafi na uku kuwa, wannan ina jin ina kyautata san mun yi magana akan zakka a cikin Ali Imran wajen faɗin Allah ta'ala sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama walillahi mirasu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Wannan ma kawo hadisin Bukhari wanda yake nuna cewa dukkan mutumin da baya fitar da zakkarsa ranar tashin kiyama za a rikida a jirkita dukiyar sai ta zama katan maciji ta kanannaɗe wuyansa, sannan macijin ya tale bakinsa yana cakar mutumin, yana masa tsartuwa ta dafi, yana cewa ana kanzuka ana maluka, ni ne dukiyar da ka taskance baka fitar da haƙƙin talakawa ba. Da haka kowane mai kuɗi zai bayanin wannan ranar tashin kiyama, imma wanda baya bayar da zakka ko kuma wanda yake bayarwa bisa ga san rai. Akwai masu bayarwa amma kaɗan ne idan an kwatanta da wanda ba sa bayarwa. A cikin masu bayarwa akwai masu yin daidai amma 'yan kaɗan ne idan an kwatanta da masu yi akan san rai. Mai yin zakkar san rai gashi ya ware ta sai ga ta yi yawa, miliyan 5 a ce in ba talakawa miliyan 5 haka kawai, to sai rinka yin ɗan kaɗan kaɗan, a ta kalilan wa akada, ya ba wancan naira 100, ya ba wancan naira 100. Akwai waɗansu garin ma za ga an sa mutane sun yi layi ne, a cikin layi ana ba mutane naira 500 500 ko 300 300, sai ka yi ne kila ma sai ma'aikatan tsaro sun casa ka kafin ka samu 300. Ka je a yi maka magani a ɗakin shan magani na naira 150, sannan ka ci naira 100. Sai zaka ce wannan ma'ana babu riba a ciki kenan. Ita ko zakka idan mutum ya fitar duk yawanta ai ba komai bace ba. Idan ka tana cewa naira biliyan 5, sai ka tana cewa a wannan fa ɗaya ne cikin 40 na abin da Allah ya baka. Inda Allah ya ga dama sai ce ka bayar da 39 ka riƙe ɗaya, amma sai ce ka bayar da ɗaya ka riƙe 39. Dan me zaka yi kyashin haka? Kuma lokacin da ka bayar sai Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara haɓaka dukiyar ya sanya albarka a ciki. Idan ka hana kuma sai Allah ya rushe dukiyar gaba ɗaya, kasance babu albarka a ciki. Ba ta wadatar ka, sai zanto gata da yawa amma baka ganin ta da yawa, kana ganin ɗan kaɗan ɗin da ke wajen mutane. Ka mallaki abin da ya kai miliyan 100 a duniya, amma wanda yake da abin da yake bai fi miliyan 1 ba ya fi ka kwanciyar hankali da walwala da jin daɗin rayuwa. Kai ko yau jinin ka ya hau, gobe ciwon siga, gobe wace ce, matsaloli na rayuwa gaba ɗaya Allah ya kanan naɗe ka da su, ka rasa yadda za ka yi. Talakawa abin nan wato likitoci sun hana ka sakat, amma talaka ya je kasuwa ya ci kwaɗan rama, ya ci zogale, ya ci rogo, ya ci wane ne akan titi fa duk kuda ya masa abin nan, amma ya zo na lafiya lau. In banda agajin Allah kai idan ka ci wannan rannan sai dai kuma a macewa da za ka kwana kenan asibiti. Amma talaka ba abin da ya tafi, ya afa wannan, ya ci wannan, ya ci wannan, ya zauna lafiya lau. Saboda Allah ya sa albarka cikin rayuwarsa, bai zalunci kowa ba. Kai kuma da ka zalunci kowa zaka ci mai daɗin tsaftataccen suwan wata zaka sha, amma sai ya zama maka matsala, ya zaka ka fitsarar da shi? To Allah ya cire albarka cikin dukiyarka kenan. Da haka lalle ya kamata waɗanda Allah bai wa dukiya su yi ƙoƙarin fitar da haƙƙin Allah a ciki, kuma lokacin da za su bayar su bayar ta hanyar da ta dace, kar su yi kyashin wanda za su ba. Ba lalle ba ne dan na fitar da zakka sai na ba cikin masallacin nan. In na fitar da zakka naira 100,000 sai kuma in zo nan gurin in ce ina mutum 100,000 kowa in bashi naira ɗai ɗai sannan zakka ta yi. Lokacin da na fitar da 100,000 sai in zaɓi mutum biyu ko uku in kasafta musu su raba, sauran su haƙura. Na fitar da 200,000 in zaɓi mutum huɗu ko in ba su, ko mutum ɗaya ma na bashi shikenan zakata ta yi. Ɗauki guda ɗaya kawai ka bashi 200,000 ya tafi, shi ma ya je ya jari, shekara mai zuwa ya zanto cikin masu fitarwa.
Amma menene amfanin ka ba nan 200, wancan 300, wancan 300? Shi yasa sai mutum ya shekara 50 yana cin zakka, kuma ya mutu ya bar ƴaƴansa gadon cin zakka. Haba. Mutum tun yana yaro yake cin zakka, har ya girma, har ya tsufa ɗan shekara 60 yana cin zakka, ma'ana bai kai lokacin da shi ma zai fitar ba. Allah rufa mana asiri. Ranka daɗe, ina fatan mun ansa tambayoyinka. Allah sa an sha ruwa lafiya, kuma Allah ya sa mu cikin waɗanda za a yi wa gafara a wannan wata mai albarka.